Na aura maka. Ka ganni nan, ni ba tsohuwar banza ba ce, ba na magana biyu, kuma ka zuba ido ka gani. Ba dai kana tsoronta ba, ta salamce ka ba, ba za ka iya mata kishiya ba. To ni nan da kaina zan aura maka duk wacce ta yi min. Kuma dole ka zauna da ita, ko ubanka da yake raye na sanya ya yi abu, dole ya yi, bare kai ƙaramin ƙwari. Ni wuce ka ban wuri, kayan takaici kawai. Shi ne har da wani ɗaura fuska, to a ganinka tsoronka zan ji ko me? Ko ni ma Fatimar ce da kake zare mata ido ta kasa yi maka magana. To ni ba ita ba ce. Wani haɗa ranka na banza, sololo wofi kawai. Gadara da iko da isa sai a waje, a gida kuwa tsigaggiyar matar da a tsaye kamar iccen ƙabari tana juya ka. Ita ba ma macen kirki ba, ba wani kyau na a zo a gani ba, ba diri, ba komai. Abu ƙashi duk a waje. Ko ina ma jin daɗi a wannan abar har kake liƙe mata? Malam, ga mata ɗuma-ɗuma a gari sai ka zaɓa ka darje? Amma ka tsaya kana shashanci? To wallahi ka fita idona in rufe. Don in ba ka yi wasa ba, idan ban sa ka sake ta ba ka ce ban haihu da cikin uwata ba. Da ruwan zamzam aka haife ni ba da jini ba. Tunda Hajiya ta fara maganar, MD ya cika ya yi fam, ga haushin shi na kushe masa mata da take yi. Haɗa rai ya yi sosai tare da kau da kai. Ammi ko shiru ta yi, sai ɗan murmushi da ta yi. Don gwara da Allah ya kawo Hajiya ko za ta gyara wa MD zama. Miƙewa ya yi ba tare da ya ƙara kallon ko ɗaya daga cikinsu ba, ya fita yana jan tsaki. Da harara Hajiya ta bisa, tana taɓa hannu ta ce, "O ni Ruƙayya, ku jibi dai ikon Allah. A haka a ido kamar zai taɓuka abin kirki. Nan ko ba a san soson wanka ba ne. Da ni kake zancen, ai ni ba tsohuwar banza ba ce ba da zan zuba ido ina ganin taɓaranci. Shekara 9 ana abu ɗaya? To abu ya zo ƙarshe, na gaji, kuma mun sanya ƙafar wando ɗaya da ku." MD ko da ya koma gidansa ba abin da yake ja sai tsaki. Tsohuwar nan kwata-kwata zuwanta ya rikita masa lissafi. Gashi ba abin ya koma Amerika ba ta aiwatar da abin da take so. Don ya san halin Hajiya sarai, ba ta magana biyu, sannan ko me ta faɗa sai ta aikata sa. Tsaki ya kuma ja, tunowa da wai za ta aura masa 'yar ƙauye, a ransa ya ce, da ko kin yi babbar nadama daga ke har 'yar ƙauyen. Sannan ya kuma jan tsaki, yana ganin kiran Amira, ita kuma duk haushinta yake ji. Bai ɗauka ba, sai ma kashe wayarsa da ya yi don baya son damuwa ta yi masa yawa. Zaria, waya ce kara a kunnenta, tana waya da Hafiz. Bayan fitowarsu daga lectures, cewa ta yi, "Ya Hafiz, ka bari na isa hostel sai mu yi magana." "Ok," ya faɗa daga ɓangaren shi tare da cewa, "Ki kula min da kanki." Sai da suka fara biyawa ta ɓangaren cin abinci, ita da Yusuf suka ci abinci tukunna. Ta wuce hostel ɗinsu, shi ma ya wuce nashi. Tana isa ganin su Asmi na lecture, gado ta mimmiƙe tare da yi mishi flashing. Yana kira nan suka shiga hira mai daɗi. Sosai hirar ke yi wa Zara daɗi. A haka su Cucu suka zo suka same ta. Asmi ta ce, "Manya 'yan love kenan." Cucu ko ta ja tsaki ta ce, "Ni fa na tsani wannan Hafiz ɗin wallahi. Momsi da yayana kika dace ba da shi ba. Please, ki auri yayana." Sauran katse kiran Zara ta yi tana dariya don kar ya ji abin da Cucu take cewa. "Kin ganki daughter, ki bar ni da ya Hafiz ɗina, ni ya yi min. Ni wannan yayan naki da kike koɗa sa, har yau kin ƙi ki nuna mana shi." Turo baki Cucu ta yi ta ce, "Wallahi da gaske, kar ki ga yayana ya haɗu 'yan mata. Kuma 'yan mata da yawa ma rububinsa suke yi, ya haɗu ta ko'ina. Ga shi halinki ɗaya da shi, shi ma miskili ne na bugawa a jarida. Wallahi kun yi match ta ko'ina. Shi ma yana da irin lalurarki, kin ga abu ya zo daidai kenan." Taɓa baki Zara ta yi ta ce, "Please, ki daina haɗa ni da shi. Tunda dai ni yanzu na kama ya Hafiz ɗina. Ɗaurin aure kawai ya rage, ki haɗa su da Asmi," ta faɗa tana dariya. Dariya Cucu ta yi ta ce, "Ai ke ce halinku ya zo ɗaya."
Da ke ya fi dacewa. Sannan ya Hafiz ɗin da kike magana, ai ba ɗaura aure aka yi ba, sa aure ba aure ba ne. Kika sani ma ko ke rabon yayan nawa ce? Nan dai suka ci gaba da gardamarsu, suna dariya. Asmi ce ta ce, "Ni kam zan so na ga wannan yayan da ake faɗa. Sannan baki faɗa mana sunansa ba." Gaban Cucu ne ya faɗi, tunowa da MD ɗin da Zara ta tsana. Wani tunani ya zo mata, ai ba su san sunansa na gaskiya ba. Hakan ya sanya ta cewa sunansa Yaya Mustapha. "Nice name," Asmi ta faɗa. Zara ko ba ma ta saurari sunan ba. Inda Cucu ta yi saurin barin zancen don kar su ce ta nuna musu hoton shi, duk da ba su san shi ba. Wata rana za su iya cin karo da hoton a wani wajen ko midiya, kuma su gane ita ƙanwarsa ce. Kaduna. Daga ranar nan, MD bai ƙara zuwa gidansu ba, don ya ce sai Hajiya ta tafi. Sai dai ya kira Ammi kullum ya gaishe ta. Amira ma suna 'yar waya akai-akai. Kewarta bata wani dame sa ba, don inda sabo sun saba, suna ma'aurata amma wani time ɗin sai su yi wata 4 ba su haɗu ba. Ita ala dole ba ta son zuwa Naija, wanda shi kuma ba zai juri hakan ba, don family ɗinsa sun fiye masa komai a rayuwa. Sannan wani ƙarin ma, in dai tafiyar ta yawo ƙasashe sai an ganta. Shi kanshi wani karon mamaki yake, shin wani irin zaman aure ne suke da Amira? Kowa haka yake da matarsa dama? Ni kam na ce MD ka tambaye ni? Kira ne ya shigo wayarsa, dubawa ya yi ya ga Cucu. Ɗauka ya yi inda ya ji sautin muryarta cikin shagwaɓa ta ce, "Na yi missing ɗinka yaya. Please, yaushe za ka kawo mini ziyara? Na yi missing naka sosai." Numfashi ya ja, kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Ke me yasa ba za ki zo ba? Ina Kaduna ina Zaria." Tana shagwaɓa ta ce, "Yaya, wallahi lectures ta ɗauki zafi. Ka san level 3 akwai azabar karatu. Yanzu haka ko weekend ɗin da nake samun zuwa ba dama. Saboda yanzu har Saturday muna da lectures. Friday da Sunday ne kaɗai ba ma lectures." "Ok, zan duba na ga cikin weekend ɗin nan idan zan samu dama. Me kike buƙatar na zo miki da shi?" Tsalle ta daka tare da buga ihu. Su Zara da ke gefenta sai da suka toshe kunnensu. Ta ce, "Thanks so much yayana. Ba na buƙatar komai, kai kawai nake buƙatar gani." Ƙayataccen murmushi ya saki, don a rayuwarsa ba abin da yake so sama da farin cikin ahalinsa. Musamman Cucu da yake mungun ji da ita ya ce, "Za ki fasa min kunne fa Cucun yaya." Dariya ta yi ta ce, "Sorry yaya, duk murnar za ka zo ne ta zautar da ni. Please, yaushe za ka shigo?" "Yau yaushe?" "Friday." "Ok to, Sunday zan shigo insha Allah." Cikin ɗokin farin ciki ta ce, "Allah ya kai mu yayana. I love you so much." Suna gama wayar ta shiga ɗokin murna, nan duk ta ishi su Zara da zancen yayanta zai zo ya kawo mata ziyara. Dariya ma su suka dinga yi mata don yadda duk ta rikice musu. Ranar Sunday, tun asuba Zara ta dinga jin ciwon mara, alamun zuwan period ɗinta. Sosai cikin take murɗa mata. Su Asmi ba su sani ba, sai da safe suka ganta tana juyi, "Wayyo cikina" kawai take cewa. Duk sannu suka shiga jera mata. Zara, iya ciwon cikin da take ba ta taɓa jin irin na yau ba. Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Zan mutu, ku taimaka min, marata, cikina, wayyo Allah baba." Cikin tashin hankali su Asmi suka sanya hijab ɗinsu tare da kama ta. Cucu ma duk ta ruɗe. Fito da ita suka yi tana maƙurƙushi kamar mai naƙuda. Asmi ta je ta taro Napep bayan sun fito daga hostel. Cucu na shirin shiga, Asmi ta ce, "Ki koma ki yi mana girki sis. Za ta samu sauƙi, za mu dawo ba jimawa." Ba don Cucu ta so ba, ta koma don ta tsorata da yadda ta ga Zara. Kai tsaye asibitin da ake kai ta suka nufa. Gado aka ba su, don shi kanshi dakta ɗin da ke duba ta wannan karan ya yi mamakin yadda take. Allura ya yi mata, amma kamar ma ƙara ciwon akai. Asmi duk ta ruɗe, banda hawaye ba abin da take yi. Bayan dakta ya fito, kallon Asmi yayi ya ce, Me yasa tun farko ba ku yi amfani da shawarar da na bayar ba? Akwai fa matsala. Sperm ne ya tarar mata, wanda in ba sa'a ba sai an yi mata aiki. Tana hawaye ta ce, "Dakta, ba yanda za mu yi ne, sannan shi wanda za ta aura saura shekara bikinsu. Yanzu ya jikin nata?" Ɗage kafaɗa yayi ya ce, "Na dai faɗa muku gaskiya. Tana ciki, shiga. Mun yi mata da ake yi mata, ta daina yi mata aiki. Ki shiga mu ga abin da Allah zai yi." Tana kuka Asmi ta shiga ɗakin, inda ta samu Zara a bakin toilet sai sheƙa amai take. Ita ta taimaka mata ta gyara wurin, kafin ta koma gadon tana kukan ciwon cikin. Don yanzu ta ma fara fita daga hayyacinta. Ita kanta ji take yau kuma ƙila sun yi bankwana da duniya. Sambatu kawai take, yayin da Asmi na riƙe da hannunta tana hawaye. Shigowarsu kenan garin Zaria, inda suka nufi hanyar ABU da mota ɗaya suka taho, don bai son duk inda ya je a san ya zo gari. Wayar Jabir ce ta yi ringing, dubawa ya yi ya ga lambar mahaifiyarsa. Cikin sauri ya ɗauka, cikin muryar tashin hankali ta ce, "Kana ina Jabir? Ka yi sauri ka wuce Zaria, mahaifinka ya yi accident, yanzu aka kira ni aka shaida min. Suna asibitin Zaria. Ina ma hanyar Zaria yanzu haka. Na yi ta kiran layinka tun ɗazu ba ta shiga." Cikin tashin hankali Jabir ya ce, "Subhanallahi. Umma, wani asibitin? Ai ina Zaria ma yanzu haka. Ban san sunan asibitin. Bari na baka Aisha. Kila ita ta riƙe." Wayar Umma ta ba wa Aisha, inda ta faɗa masa sunan asibitin kafin ya katse kiran. Kallonsa MD yayi ya ce, "Lafiya?" Da damuwa a fuskar Jabir ya ce, "Ina fa lafiya? Wai abbanmu ya yi accident a hanyarsa, yanzu haka yana nan Zaria asibiti. Kawai ka wuce makarantar, ni bari na sauka na wuce asibitin." Da damuwa MD ya ce, "Subhanallahi, Allah ya taƙaita wahala. Mu wuce tare kawai." Ina, ai tafiya ta zama biyu kuma. Juyar da motar suka yi suka nufi asibitin. Sun samu jikin na Abban da sauƙi, raunuka ne ya ɗan ji, kuma har ma an yi masa ɗinki, tare da gyaggyara gurin. A lokacin ma har ya samu bacci. Duk ajiyar zuciya suka sauke. Ofis ɗin dakta ɗin suka wuce kafin su jira farkawar shi. Suna nan har su maman su Jabir da ƙanwarsa suka zo, inda su suka tsaya wajen abban nasu, su kuma suka yi zaune a ofis ɗin Dr. Aliyu, kasancewar abokin Jabir ne. Da Jabir da Dr. Aliyu suna hira, banda MD da ya yi shiru yana latsa waya. Hakanan yau ɗin nan yake jin sa wani iri. Banko ƙofar ofis ɗin Asmi ta yi cikin tsananin tashin hankali tana kuka ta ce, "Don girman Allah dakta, ka zo ka gani. Ka taimaka min kar 'yar uwata ta mutu. Yanzu haka ta suma, ba ta cikin hayyacinta. Na shiga uku na dakta, ka taimaka min." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Kallonta dakta ya yi tare da cewa, "Ki yi haƙuri 'yar uwa, ni fa ba abin da zan iya yi wa 'yar uwarki. Na riga na faɗa miki maganin ciwonta. Muddin ba aure ta yi ba, ba za ta rabu da wannan lalurar ba. Sannan duk ta ƙare ma, idan ta kai next month ba tare da ta yi aure ba, to tabbas sai an yi mata aiki. Don sperm ɗin ya tarar mata yanda ba a so." Durƙushewa Asmi ta yi tana kuka ta ce, "Na shiga uku ni Asma'u. Yanzu dakta, don girman Allah mu je ka yi wani abu. A sume take fa." Miƙewa dakta ya yi tare da cewa, "Mu je." Cikin sauri Asmi ta miƙe ta bi bayansa. Kallon juna MD da Jabir suka yi, sai kuma ya yi ƙasa da kansa yana danna waya. Jabir kau shiru ya yi yana nazarin wani irin ciwo ne wannan. Don ta samu relief ya sanya dakta yi mata allurar barci. Bayan ta farfaɗo, an yi sa'a allurar ta yi aiki har ma barci ya ɗauke ta. Zaune Asmi ta yi a gadon, ta yi tagumi tana tunanin mafita. Bayan komawar dakta ofis, bayan ya zauna, Jabir ne ya kalle sa ya ce, "Ni kam na tambaye ka mana Aliyu, wace matsala ce ke damun 'yar uwar yarinyar nan, na ji kana maganar sai ta yi aure?" Numfasawa dakta yayi ya ce, "Ciwon mara ne take fama da shi lokacin period. Yanda na lura, yarinyar na da tsananin sha'awa.
Kuma wallahi abin mamaki, kar ka ganta, yarinya ƙarama. Shekara 3 kenan kusan duk wata sai an kawo ta na yi mata allura. To a halin yanzu, allurar da nake mata ta daina karɓar ta. Sperm ne ya tarar mata, wanda in dai ba wani abu ya shiga tsakaninta da ɗa namiji ba, to fa ba wani magani da za mu iya yi mata. Don yanzu haka abin ya yi worse. Duk ta ƙarƙare sai ma an yi mata aiki nan gaba in har ba su yi abin da na faɗa ba. Numfashi Jabir ya ja ya ce, Allah mai iko, amma fa gaskiya na tausaya wa yarinyar nan. Sai dai kuma ina ga tafiya ta zo daidai da zama. Ɗagowa ya yi ya kalli MD da ke danna wayarsa, duk da yana jin duk maganar da suke ya ce, Abokina, me zai hana ka auri yarinyar nan? Kaga ka yi taimako, kuma kai ma ka yi solution matsalarka. Wani banzan kallo na ka raina min hankali MD ya yi masa, tare da cewa, Ka gama raina min wayo Jabir. O, tunda taimakon za ka yi, kai me zai hana ka aure ta? Ya faɗa yana jan tsaki. Look bloody, ba haka ba ne. Wallahi gaskiya nake faɗa maka. Baka da mafitar da ta wuce wacce na baka. Kuma ka duba ka gani, a yanda na ga 'yar uwar wannan yarinyar ta firgita, za su iya amincewa da buƙatar mu. Sannan ka ga an yi abu biyu, ka biya buƙatar ka, ita ma an biya mata tata. Ka yi tunani. Tsaki MD ya ja, tare da ci gaba da danna wayarsa, don shi a ganin shi Jabir ya ma gama raina masa wayo. Dakta ne ya ce, To masu sauraro.